Ita godiyar Allah fa tana sa Allah ya baka lada ko baka yi wata ibadar ba, kawai ka ce ka gode wa Allah. Kuma ko da akan mummunan abu ne, saboda duk wata mummunan abu da ta zo akwai abin da ya fi ta muni, sai aka tsaya maka iya nan. Ka san abin da aka tare maka kafin aka baka wannan. Sannan idan wani mummunan abu ya zo gare ka, sai ka ce alhamdulillah, to yana iya sa ka wato ka ga Allah maɗaukakin sarki ya yi maka wani abun da za ka sha mamaki. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya aiko mala'ikan mutuwa wurin wani, sai zai ɗauki ran ɗansa, sai mala'ika ya je kai rahoto a wurin Allah. Sai Allah ya ce da shi, duk da ya fi kowa sani, sai ce da ka je ɗaukar ran ɗansa wanda yake so, me ya ce? Sai ce ya ce wai alhamdulillah. Ya ce ka ɗauki ran ɗan nasa kuma ya ce alhamdulillah? Ya ce eh, haka ya ce. Sai ce to ubnu li abdi baitan fil jannati wa sammuhu baital hamd. Ku gina wa bawa na gida a cikin aljanna, ku raɗa wa wannan gidan suna gidan godiya. Jarabawa ce ta same ka, amma idan ka gode wa Allah, saboda duk jarabawa da ta same ka, ka rinka tunawa cewa wani laifi kai fa.